To gaskiya 'yan Kwankwasiya ina ba su shawara, wala da na ce ba zan faɗa ba. Da zan musu mugunta ne kawai sai in yi shiru. Duk wanda za a taimaka su je su yi ƙoƙari a taimake su. Saboda wannan dai a haɗa kaya ake yi kawai, ba wani maganar zama tun da kai ka san wannan abu ba naka ba ne. Taimako ne ka zo ka rusa mutum 360,000 a lokaci ɗaya, ka zo ka rushe kayansu, ka sa a kwashe musu kaya, ka ce kana taimako, ba zama ɗan taimako ba ne wannan. Ai duk wanda ya zo duk abin da ya shafi kasuwa sai ya tsaya dogon tunani a kan shi. Saboda Kano kasuwa ita ce riƙe arewa, kuma Kano ɗin ita ce kasuwa. Ka zo ka ce za ka taɓa kasuwa a Kano, ka ce ka zo kishin arewa ko kishin Kano, wannan ai ganganci ne ma. Wannan ba duk ba yayin dogon dogon magana, wannan magana ne yanzu akan hukuncin da kotu ta, mun gode ma Allah. Amma idan ka ɗauko wannan mutanen, ai bannan da suka yi mana sai an yi shekara 8 to bi ba gyara wannan bannan ba. Ƴan kasuwan da aka karya da waɗanda suka mutu da waɗanda sun karya har abada. Fata abin da wannan ya kata wannan kantoman yayi, ai ne aka ce, ai ne aka ce ba za a taɓa shi masa ne aka ce a Kano ba. Mutum 360,000 fa sun rasa jarin su, wasu sun rasa miliyan 5, wani 10, wani 20, wani 30, wani 50. Masu can 100,000, 50,000 sun rasa. Wannan ai ba karamar ɓanna ba ce, kafin kai kwabarin wannan ɓannar ai ba karamar abu ne. Amma ba ana magana muke ba, ibtila'i ne Allah ya ɗaura ma 'yan kasuwa, kuma muna ba da haƙuri. Kuma mun faɗa daman na ce za mu ba da shawara daga federal gamman Nasiru Gawo ne, dubi Allah, ya dubi Allah, Nasiru Gawo ne taimaka ma 'yan kasuwan nan, a gina musu guraren su, a nemi federal gamman ta taimaka ta sa wani abu a haɗa a dawo musu da dukiyarsu bakin gwargwado don a ci gaba da ya aikata zaman lafiya a jihar Kano. Zaman lafiyar mu shine kasuwa. Ka zo farkon zuwan ka ka rushe kasuwa, ka sai a zauna lafiya. Wannan muna roƙon Allah, muna roƙon Allah wannan abubuwa da aka yi ko kuma wannan hukunci Allah ya ƙara tabbatar mana da alkhairi. Kuma waɗannan mutane waɗanda suke wannan riƙon kantoma, ina ƙara ba su shawara, duk wanda za a taimaka, in ba a taimake ka ba kawai yaudar kanka, ka je a bakin ƙoƙari ne aka ce a taimake ka, rabon ka ne ratsa ka ɗan yi aka ta ka ɗan yi wata 5 ko 6 ko wani abu. Amma dai magana dama wannan na faɗa muku, ni dama ban taɓa yadda ba, ban taɓa sawa a raina ba wai wani ya zama gona ba gawuna ba. Ina godiya, wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.